Al'ummar jihar da su ɗauki makamai su kare kansu akan hare-haren da masu garkuwa da mutane suka kai musu. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta gudanar da buɗe sabbin rijiyoyin ruwa a Gwadangwaji da sauran wasu wurare biyar na yankin. Haka ma al'ummar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi suna ci gaba da kokawa akan wani rango da ya ɗauki tsawon shekaru yana barazana ga mazauna unguwar. A ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce tana alfahari da samun ɗimbin goyon bayan da ake buƙata domin zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan lokacin da muke kawo muku labarun IMS Online TV. Yau muna Laraba, 18 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai tare da rahotannin da muke ɗauke da su a yau. Sunana Khadija Hussaini Digi. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum ne ya bayyana hakan a ziyarar ta'aziyar da ya kai garin Kairu da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, a sakamakon yadda kwanakin baya ɓarayin daji suka zo masallaci ana tsaka da sallar Juma'a suka kashe mutum 10 tare da ɗauke mutane 40, wanda tuni duk sun kuɓuta sauran mutum ɗaya. Matawallen Bukkuyum ya ƙara da cewa kowa na iya ɗaukar makami ko da bindiga ce domin ya kare kansa, har ma ya hore su da ƙara addu'o'i akan waɗanda suke yi, tunda ita ce makamin kowace irin masifa. A yayin ziyarar ta'aziyar, al'ummar garin Kairu sun buƙaci a kawo musu 'yan sandan kwantar da tarzoma, wato Mopol, domin su tallafa musu, kuma nan take ba su tabbacin za a kawo musu nan ba da jimawa ba. Daga ƙarshe, limamin garin ya jagoranci gabatar da addu'a Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a jihar ta Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Sanarwa daga daraktan yaɗa labarai na muƙaddashin gwamnan Mika'ilu Muhammad ya aiko wa tashar IMS TV cewa ziyarar ta sami rakiyar shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin gwamna, kantoman ƙaramar hukumar Bukkuyum da sauran muƙarraban gwamnatin jihar ta Zamfara. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta gudanar da buɗe sabbin rijiyoyin ruwa a Gwadangwaji da sauran wasu wurare biyar a yankin. Wakilinmu Yahaya Abubakar na ɗauke da ci gaban rahoton.
A ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsafta da lafiyar al'ummar jihar Kebbi, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasir Nasir Idris ta ƙaddamar da rijiyoyin murtsatse guda ɗaya a Gwadangwaji da sauran wasu rijiyoyin ruwa masu amfani da hasken rana guda biyar a ƙauyukan jihar. Uwar gidan gwamnan, wadda mai baiwa gwamna shawara ta musamman kan harkokin mata Hajiya Fati Sani Udu ta wakilta, ta ce ayyukan samar da ruwa na daga cikin haƙƙoƙin gwamnati na samar da ruwan sha. Ta ce ayyukan samar da ruwa na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na samar da ruwan sha mai kyau ga mazaunan jihar Kebbi ba tare da la'akari da inda suke ba. Kamar yadda wata sanarwa da sakatariyar yaɗa labaran uwar gidan gwamna Hajiya Khadija Sa'idu ta fitar a ranar Talata. Saboda haka ina roƙon jama'a da su yi addu'o'i domin samun nasarar gwamnati mai ci domin ci gaba da aikin inganta rayuwar ɗaukacin al'ummar jihar, in ji matar gwamnan. Da yake bayyana iyakar aikinta, coordinator gidauniyar Nasara Foundation Abdulrashid Bala ya ce gidauniyar Nasara Foundation ta uwar gidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasari ta ƙaddamar da wannan rijiyoyin Ya kuma sanar da cewa an ƙaddamar da su ne lokaci guda a garin Gwadangwaji, wanda suka haɗa da makarantar tsangaya a Tarasa, Tungar Mai Rogo a Basaura, Tungar Bakabe a Jega da kuma Rugar Fulani da ke garin Bunza. Ya kuma buƙaci al'ummomin da suka amfana da rijiyoyin da su kiyaye tare da kula da ayyukan rijiyoyin ba tare da wani matsala ba. Da yake jawabi a madadin al'ummar, uban ƙasar Gwadangwaji, Alhaji Umar Magaji, ya gode wa uwar gidan gwamnan bisa kawo ma jama'a irin waɗannan ayyukan na ceton rayuwa, wanda ya bayyana a matsayin muhimman abubuwan da ake buƙata na tsaftace rayuwa da kuma muhalli, musamman a ɓangaren kiwon lafiya na lokacin yanzu. Ya kuma ba da tabbacin cewa waɗanda suka amfana za su kula da rijiyoyin ta yadda ya dace. Haka zalika, Alhaji Umar Magaji ya yaba wa Gwamna Nasir Idris a bisa yadda yake gudanar da ayyukan raya karkara da birane a jihar, inda ya buƙace shi da ya ci gaba da mai da hankali wajen aiwatar da manufofin gwamnatinsa na inganta rayuwar al'umma. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Haka ma al'ummar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi suna ci gaba da kokawa akan wani rango da ya ɗauki tsawon shekaru yana barazana ga mazauna unguwar. Wakilinmu Usman Sahabi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Game da matsalar rangon Kadi da ke Tudun Wada, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana ci ma al'ummar yankin tuwo a ƙwarya, wanda a cewar jama'ar yankin rangon yana matuƙar musu barazana, musamman a lokacin damuna. A bisa ga hakan ne muka yi yunƙurin jin ta bakin wani matashi mazaunin unguwar, inda ya muna ƙarin haske kamar haka. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke kallo, yau muna Tudun Wada a gundumar Marafa Ward da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi a arewacin Najeriya. A wannan rango da kuke kallo, rango ne wanda ya yi shekara shekaru, wanda yake duk damuna ta tsaya suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi.
Sunana Wali. Kamar da yadda ya faɗi, gaskiya an yi ta muna alƙawulla ba a cika ba. Amma wagga gwamnati mai girma, mai albarka, mai faɗi yadda ya kamata. To Allah muna son ta taimaka, ta agaza, ta ceci rayuka da yawa. To Allah a taimaka a yi muna gyara. Ni maƙwabcin rango ne, yanzu haka ruwa sun kawo ga ginin mu. Mutum waɗuwa mata muna cikin wani haƙuri. Yanzu haka ga ma hadari, hadari ma akwai hannunmu da gaba. Mu san yadda za mu yi ba. To Allah gwamnati ta duba, taimaka, ta ceci rayuka da yawa. Don Allah agaza mana. Shi ɗaya na ganin ya ka iya share muna kukanmu. Saura sun hau kun ba su barkata muna ba.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Usman Sabi, IMS TV, daga jihar Kebbin, Najeriya.
To, a gaida Usman Sahabi da wannan rahoton. Taurarin fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood na ci gaba da jimamin rasuwar abokin sana'arsu Suleiman Uba Tofa da ake kira da Suleiman Alaka. Ya rasu ne a ranar Litinin bayan fama da jinya, kamar yadda abokan sana'arsa suka bayyana. Yana cikin tsofaffin taurarin Kannywood kuma yana cikin ƙananan taurari a zamanin baya. Shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu, kuma tauraro a Kannywood, yana cikin waɗanda suka wallafa saƙon ta'aziyya ga mamacin. Ya yi masa addu'ar samun aljanna kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Yanzu kuma sai a ƙasashen ƙetare. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce tana alfahari da samun ɗimbin goyon bayan da ake buƙata domin zama 'yar takarar Democrat a zaɓen shugaban ƙasa. Tana magana ne bayan binciken da aka gudanar ya gano cewa za ta samu yawan wakilan masu zaɓe da ake buƙata wajen zaɓar ta a matsayin 'yar takarar jam'iyyar Democrat bayan da shugaba Joe Biden ya janye daga takara. Zuwa yanzu dukkan waɗanda ake tunanin za su yi takara da ita sun mara mata baya. Tun da farko ta fara yaƙin neman zaɓenta a Delaware, mahaifar shugaba Biden, inda ta shaidawa magoya bayanta cewa za ta tsallakar da Amurka tudun mun tsira daga abin da ake kira barazanar Trump. Ta yi alƙawarin inganta rayuwar marasa ƙarfi da yaƙi da mallakar bindiga da kuma kare 'yancin mata na zubar da ciki idan aka zaɓe ta. Masu kallon mu da sauraro, iya labaran da muke ɗauke da su kenan a wannan ranar. Sai dai kafin na yi sallama da ku, ga maimaitawar muhimman kanunsu.
Tun daga farko kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta buƙaci al'ummar jihar da su ɗauki makamai su kare kansu akan hare-haren da masu garkuwa da mutane suka kai musu. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta gudanar da buɗe sabbin rijiyoyin ruwa a Gwadangwaji da sauran wasu wurare biyar a yankin. Haka ma al'ummar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi suna ci gaba da kokawa kan wani rango da ya ɗauki tsawon shekaru yana barazana ga mazauna unguwar. A ƙasashen ƙetare kuma kun ji cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta ce tana alfahari da samun ɗimbin goyon bayan da ake buƙata domin zama ɗan takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasa. A madadin wanda ya tace mana labaran, Abdulrahman Abdulrahman, Yahya Abubakar ne ya shirya tare da bada umarni. Sai kuma ni Khadija Hussaini Digi da na karanto muku labaran nake cewa ku kasance lafiya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.